Tsakani ga Allah, in baccin a ce Malam Umaru Musa, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. So ni dai gaskiya a iyaka sani na da kuma ɗan gwargwado experience da nake da shi, ban taɓa tunanin cewa akwai wani mutum gwamna wanda ya kawo ci gaba ma al'umma irin shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya.
Saboda ita daman gwamnati duk inda aka yi ta, babban abin da take so ta tsare dukiya da mutunci da martaba na 'yan ƙasa, sannan ta kawo abubuwa na more ma rayuwa, ta ba da enabling environment yadda mutane za su iya kasuwanci, su nemi kuɗi, a nemi ilimi, sannan a samar da ci gaba. Tsakani ga Allah, mai girma gwamna yana ƙoƙari matuƙa, saboda da kaga yanayin takun gwamnatin da ake yi, so za ka fahimci cewa gwamnati ce wadda an sa basira da ilimi ciki. Duka abubuwa ne waɗanda kafin a fara yin su sai da aka ƙididdiga aka fahimce su. In ka lura za ka ga cewa duk inda ake sa magana ci gaba a duniya ko issue na project na Turawa, ba wani abu ne suke amfani da shi ba ko wani abu suke takama da shi ba. A'a, duk abin da za a yi abubuwa ne wanda ake auna su. Duk in kana so ka gane kai wani abun da za ka samu ci gaba, sai ya zamanto abun nan da za ka aiwatar kana iya auna shi. Kowane ka fara, ka kai tsakiya, ka kai ƙarshe, duk sanda kake tafiya kana awo. Shi kuma duk abin da ake awo ake iya ƙididdige shi, so ana gane ko ana nasara ko ba a nasara. Inda ke akwai kurakurai sai ka ga an gyara. In ka dubi ɓangaren tsaro, matsaloli da ake samu tsaro na Najeriya abu ne wanda kowa ya san su, abubuwa ne wanda sun addabi al'umma. Amma yanda mai girma gwamna ya taho da al'amari na yanda zai kawo maslaha a ga an samu wannan matsala, sauƙin matsalolin rashin tsaro, ya zamanto cewa duka arewa maso yamma ya haɗa kan gwamnonin arewa maso yamma, ya zamanto akwai synergy, akwai hulɗayya tsakaninsu. Saboda in aka kula da matsalar tsaro ta Katsina, ba a kula da ta Zamfara ba, ba a kula da ta Sokoto ba, so za ka ga akwai matsala. Sai ya zamanto cewa akwai haɗaka. To wannan haɗakai shi ya championing ya ga cewa ya za a su haɗu su duka su ƙara fahimtar wannan abun. Saboda dama kafin ya zo gwamnatin nan ya san akwai matsalar tsaro. Bai zo ba sai da ya tabbatar da cewa ya kalli alƙaluman, ya zo da shiri ingantacce. So kuma da ka gani ka san cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Saboda in bacin ƙoƙarin da yake yi, da yanzu issue na matsalar tsaro a jihar Katsina, da kusan duka ƙananan hukumomi waɗanda ba su da wannan matsalar, da yanzu ma sun shiga matsalar. Amma kullum ƙoƙari ake a ga cewa an kai shi. Dama ita matsala in ta faru ba abu ne wanda ake yin shi cikin kwana ɗaya, biyu, uku, sai an ɗauki lokaci. So bi iznillahi da wayan da yake tafiya, muna kyautata zaton cewa za a samu nasara. Sannan abu na biyu, akwai issue na community development ɗin. So duk duniya in ana magana ci gaba, duk ci gaba in ba zai tai ga al'umma directly ba, so wannan ba za ka kira shi ci gaba ba. So wannan tsari da ya kawo, ko a ƙasashen da suka ci gaba, manyan ƙasashen duniya su ne ke amfani da su. Community development drive ɗin nan abubuwa ne ya zamanto cewa tun daga ward za a yi ƙoƙari ya zamanto a gane za a feasibility. Mutanen yanki, mutanen karkara, mutanen ward su za su tsaya su duba su ga wani irin abu ne suke so gwamnati su yi. Maimakon kamar da da ake uniform project, Katsina tana da local government misali 34, sai a ce dukansu za a yi musu gidaje. To wannan approach ne yanzu a duniya an wuce shi. Kowace ƙaramar hukuma za a duba a ga cewa wane matsala ce ta addabata, to sai a ba wannan muhimmanci. Akwai ƙananan ayyuka wanda maimakon a ce sai an rubuto ma gwamna, sai an rubuto ya zo nan, ya zo nan, so mutane su za su ware masu wasu kuɗi sai accessing sai wannan ayyukan. So wannan ba ƙaramin basira ba ne ba da ilimi da hikima da fikira aka amfani da shi. Kuma bi iznillahi mutane za su gani kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Yanzu in ka diba ka ga ayyukan hanyoyin da ake, wannan renewal na urban city na Katsina hikima ce wanda in ba wanda Allah ya sa ya gina ɗan hita ba ya san yadda trend na ci gaba na duniya yake tafiya, ba kowa zai fahimci wannan abu ba. Yanzu wannan abun babban abin da ake so a ga cewa an cimmawa, wannan hanyoyi da ake na Katsina zai kai ga akwai local governments wanda suke kusa da Katsina local government, wanda shine city capital na wannan. So ana ƙoƙari wuta wannan hanyoyin da ake, su ma wa'annan ƙananan hukumi za su haɗe da birnin jiha. So kuma abin da ake ne, in sun haɗe da birnin jiha nan, so haɓaka su za ta zama.
Kasuwancinsu za su haɓaka, harkokin nomansu za su haɓaka, access na kayan gona da sauransu shi ma zai yawaita. Yanzu in ka ɗibi hanyar da aka daga Ƙofar Gidan Sarki zuwa Ƙofar Guga, duka duka 'yan watanni ne kaɗan, amma kaga quality na aikin da aka yi. In ka je sadda ake cire ƙasa, saboda in za ka yi titi mai inganci dole sai ya zama to duk ƙasar da ke wurin ka kwashe ta, saboda matattar ƙasa ce, an zo an shinhiɗa wata. So kana ganin yanayin aikin, ka san aiki ne wanda bi iznillahi za a ci gajiye shi. Yawancin hanyoyin da ake yi, sai kaga an gina hanya, shekara ɗaya biyu ta lalace. So irin hanyoyin da yake gina hanyoyi ne wanda za su shekara 15, 20, sai dai a ta maintaining nasu. Za ka ga yawancin ƙasashen da suka ci gaba, in suna development projects nasu, misali za a hanya, sai a gina hanyar da za ta shekara 50, 70 ana amfani da ita. So maimakon a shekara ɗaya biyu ta lalace, so daga inda aka yi wannan ta shekara 20, 25, 30, sai kuma a koma wani ɓangaren kaga ana ta wannan. In kuma ka diba kaga yanayin yadda yake ƙirƙiro ma'aikatan gwamnati, kai da kaga yanayin ƙirƙiro ma'aikatan gwamnatin, ka fahimci sunan ma ma'aikatan, so za ka gane cewa gwamnati ce ake son a kai mutane har bakin ƙofar ɗakin su. Amma sai an sa basira, sai an sa haƙuri, sai kuma mun taya shi da addu'a. Shi yasa ya zamanto cewa muka baro wurarenmu, muna ayyukanmu, amma muke shigowa mu ga cewa mu ma za a yi mu kama mu kawo ci gaba. Part of abubuwan da na duba na ga irin effort ɗin da mai girma gwamna yake, shi Malam Dikko Umar Radda PhD, sai ni ma na kawo abin na World Bank. Aka zo aka ma matasa da mata horo kan ɓangare guda uku. Ɗaya ɓangare yadda za a ga cewa an tsare muhalli. Na biyu ɓangare wanda za a ga ana kiran shi procurement management issue, wanda ya tafi kwangiloli na gwamnati. Sai kuma na uku issue ne wanda ake kira sustainable social development. Shi kuma issue ne wanda zai kawo ci gaba da haɗin kai tsakanin al'umma. Mun yi training sama da mutum 900 a Hillside. Ba wani abu ba ne wannan training zai ba su, zai ba su basic understanding da background na cewa wa'anne irin hulɗoɗi ne ake don a kawo ma al'umma ci gaba. Cikin wa'anda muka yi training, an samu wajen mutum huɗu ko biyar sun ma samu aiki da World Bank affiliate. Kuma irin wa'annan aiki in ka same su, aiki ne wanda ake biyan ka kuɗaɗe masu ɗan tsoka, wanda kai ma har za ka taimaki 'yan uwanka. To shi yasa muka kawo wannan certifications. An yi training sama da mutum 900 don mu ba da gudunmuwanmu. Inda za ka gane cewa shi mai girma gwamna ci gaba yake so a kawo, ya buɗe abin da ake kira Bureau of Public Procurement. Saboda ɗaya daga cikin wurare da ake samun matsaloli na governance issue ne yadda ake tafiyar da kwangiloli na gwamnati. To sai ya kai ga cewa a Katsina State babu Bureau of Public Procurement, babu procurement expert. To buɗe wannan yanzu yana ƙoƙari za a sama masu horo. In suka samu wannan horon, za a ba su license. Misali a ce kila kayi purchasing and supply ko kuma kayi business administration, kai ba professional procurement officer ba ne, sai ya sama ma a yi ma training, a yi ma horo. In aka yi ma horo, za ka rubuta ma BPP conversion abu na application. So sai amfani da wannan horon sai a maida ka professional procurement officer. So wannan yana ɗaya daga cikin gwamnoni a Najeriya wanda suka ƙirƙiro wannan abu, Bureau of Public Procurement, kamar yadda ake yin shi a gwamnatin tarayya. Abu ne ingantacce wanda ya zamanto suna da kundi wanda ke tabbatar da yadda ake aiwatar da kwangiloli na gwamnati.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin
So tsakani ga Allah, yan baccin a ce Malam Umaru Musa, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. So ni dai gaskiya a iyaka sani na da kuma ɗan gwargwado experience da nake da shi, ban taɓa tunanin cewa akwai wani mutum gwamna wanda ya kawo ci gaba ma al'umma irin shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD, wanda ya kamanta ya ƙoƙari. Sai shi Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya gafarta mai, sai kuma Gwamna Shema, shi ma ya yi bakin iyakar shi. Amma shi in ka diba ka ga approach na shi Malam Dikko Umar Radda, approach ne wanda duka ya haɗa abubuwan nan da mutanen nan suka kalla, ya ga yadda zai modify nasu don a samu ci gaba. Kuma shi duka shekara ɗaya da rabi ya, amma ko yanzu ana iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda abin da ya kawo na ci gaba na shekara ɗaya da rabi, gwamnoni da dama a arewa ko a Katsina ba su iya tinƙaho da wani abu makamancin haka nan. Akwai hira da kuka yi na Injiniya Dr. Muttaka Rabe Darma. So na ji daɗin irin wa'annan hira da ke injiniya yake bayani. Duk bayanin da injiniya yake, yana magana ne kan alƙalumma.
Duk bayanin da za a yi na ci gaba da mai girma gwamna ya kawo, sai ya kawo hujjoji, sai ya kawo alƙaluma. So shi wannan administration ɗin ba abu bane wanda sai ka sha wahala cewa an kawo ci gaba, saboda akwai hujjoji. Ga suna a zube, wanda in mutum Allah ya sa ya hankalta zai fahimci lalle lalle an ɗauki turba ci gaba, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan Jibiya na.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ai duk inda ka tsuguna wurin al'umma, especially mutane wanda suke da ilimi na Muhammadiyya kuma da na zamani, in za su yi fashin baki kuma su bayani akan yadda gwamnatin Malam Dikko Umar da take, so dole kai ma Allah godiya, kuma kai ma al'ummar jihar Katsina su kansu godiya da Allah ya haɗa su da Malam Dikko Umar da kuma suka roƙi alheri, kuma Allah ya kai masa alherin. Ba don wani abu ba, ka duba ka ga irin ayyukan da Malam Dikko Umar da yake a jihar Katsina ɓangaren ciyar da al'umma gaba. Dukkanin abin da Malam Dikko Umar zai ɗauko yi a jihar Katsina, zai yi shi ne wanda zai directing ya taɓa zuciyar talaka, ko kuma ya zai a taɓa zuciyar talaka ya gane cewa an yi domin shi. Dama gwamnatin Malam Dikko Umar da gwamnati ta talakawa, su kuma al'ummar jihar Katsina sun gama suna tsada salon shugabanci da jagorancin Malam Dikko Umar da. A farko dai muna miƙa saƙon bangajiya ga ministan noma da ya zo yau muka yi program, wanda ya zo halarci program wanda mai girma gwamna ya yi ƙaddamar su, wanda aka ba ma manoma a hand tillers guda 4,000, a sai a babban injin ɗin ruwa na sola guda 4,000, sai kuma buhun taki 48,000, wanda kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa. Malam Dikko Umar ɗaya gane cewa al'ummar jihar Katsina al'umma ce wadda ta ginu wurin noma, don haka ya za a inganta nomanta. Dama Malam Dikko Umar a farkon yawon, a lokacin gangamin yawan zaɓe ga kamfen ɗinmu na shekara ta gaba 2023, Malam Dikko Umar ɗaya ce al'ummar jihar Katsina zai kalli noma, a sorry, tsaro a matakin farko, tsaro a mataki na biyu, tsaro a mataki na uku, so sai kuma noma. So al'umma sun ga yadda Malam Dikko Umar ɗaya damu da noma, wanda kafin zuwan shi mun ga yadda noma yake, kuma yanzu mun ga inda noman yake, kuma an ga inda aka dosa. Misali, abin da zan faɗa maka shine, a kakar damunar ta gabata, Malam Dikko Umar ɗaya cire kuɗi kusan kimanin biliyan 30 aka sai noma, aka sai takin zamani aka raba manoma, wanda kuma aka bada shi kan kari. Wanda yanzu haka wurin program da muka je, Malam Dikko Umar ɗaya alƙawali ma manoma, ya ce masu kafin ruwan damuna ya sauka za a ƙara kawo wannan taki a raba masu kafin shi a fara ruwan damuna, saboda yana so rinka bada abu ne lokacin da ake buƙatar shi. Sai kuma ka ɗauka ga irin wannan kayayyakin da aka bada, ita kuma issue na tractors, wanda su kuma an sayo su daga China, wanda za ka sana cikin ruwa. Mai girma gwamna ya yi briefing al'umma daga inda ake ɓangaren supply na ita tractors da aka sau, da kuma yadda za a ɗauki mutane, a ɗauki matasanmu domin a sanya su cikin yin za su ga yadda ake haɗa traktocin, in sun lalace za su gyara su, domin a rage zaman banza ga matasanmu. Sai ka zo issue na mai girma gwamna wanda ya musu magana cewa a'a, wannan CDP, Community Development Program da aka ƙirƙira domin a inganta wannan abubuwa, wannan kayan noma da Malam Dikko Umar ya bada da awaki da sauransu, a'a, ba an bada su bane ga mu 'yan siyasa mu je mu raba. A'a, mai girma gwamna ya sa mutum ɗaya wanda za a bada, ya bada shi ne kwamiti ne aka yi tun daga wani level, tun daga gunduma har ya zo a jiha. Kowane ɓangare akwai masu unguwanni, akwai malaman izala na ɗariƙa, akwai dukkanin wani mai ruwa da tsaki, akwai manyan mutane wanda aka zuba a cikin wanda za su saka ido su ga araba abin nan daidai yadda ya kamata. So al'ummar jihar Katsina suna ganin yadda Malam Dikko Umar da yake yi. Yanzu program muke ne da yaɗa gwamnatin gwamnatin Malam Dikko Umar da, amma in ka ga yadda mutane suke jin daɗi da yanayin abubuwan da ake na kawo ma al'umma ci gaba da taimakon su da inganta musu rayuwa da kawo musu ci gaba, dole abin ya baka sha'awa. Satin da ya gabata mun je Malumfashi, wanda a ƙarƙashin KTKS, wanda Malam Dikko Umar ɗaya tsaye, gwamnatin tarayya wanda ake cewa ya bada kamar kason da ake bada, a wanda ake badawa zai bada, ya ba 2 biliyan. Gwamnatin tarayya ita ma ta ga abin da ya bada, ta bada kasanta na cewa an kawo za a raba kusan almost 5 biliyan ma al'umma jihar Katsina, wanda an so kayayyakin nan ana taraba su kuma ana raba kuɗi, wanda gaban mu aka fara bawa mutum dubu kaza wannan incentive da ake bayarwa da grant. So kaga irin wannan abubuwa da Malam Dikko Umar da Allah ya sa mashi fikira da basira da fahimtuwa, idan shi yake a buɗe wurin ganin ya za ya kawo al'umma ci gaba, ya za ya inganta musu rayuwa, za a taimake su. Da haka za ga dukkanin idan inda Malam Dikko Umar ɗagita, al'umma je suke kamar kama su su kai gida suna kallon shi, ba su magajiya da ganin su, saboda ganin ci gaban da yake kawo musu, kyautata musu yake kawo musu ci gaba da yake, wanda haka A wannan gaba muke taya al'ummar jihar Katsina, ma'aikatan mu wanda yau sun fara ganin minimum wage ɗinsu, wanda Malam Dikko Umar Radda mun faɗa masa mutum ne mai amana kuma ɗan amana, wanda mutum ne mai faɗa da cikawa. So alƙawalin da ya musu, ya ce ƙarshen wannan wata na Disamba za a fara basu minimum wage, kuma ta tabbata an fara basu. To don haka Allah ya taimaki Malam Dikko Umar da Allah ya taimaki abokan aikin shi. Allah karka bar Malam Dikko Umar da wayan shi, dabara shi da iyawan shi. Allah ka shige Malam Dikko Umar da gaba. Allah ka sa a waye gari a ce Malam Dikko Umar da ya zama shugaban ƙasar Najeriya domin ya gyara mu ƙasar nan, ya taimake mu, ya taimaki al'umma, ya taimaki mazan mu da matan mu, ya taimaki matasan mu, ya taimaki ɓangaren noma da ɓangaren kasuwanci, ya taimaki ɓangaren hudayyar mu da mu'amalantar mu ta al'umma. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamnar.